Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To a cikin shirinmu na wannan makon, Jamhuriyar Nijar ta gudanar da bikin cika shekaru 62 da samun 'yancin kai daga Faransa. Muna tafe da ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar akan ci gaba ko akasin haka da ƙasar ta samu. Gwamnatin jihar Borno a Najeriya ta rufe ƙarin sansanonin 'yan gudun hijira huɗu a ci gaba da aikin mayar da 'yan gudun hijirar Boko Haram garuruwansu. Sannan za mu leƙa Abuja a Najeriya don ganin yadda wani matashi ya bullo da shirin taimaka yaran da ba sa zuwa makaranta a cikin al'ummar da yake. A birnin Kumasi na Ghana, gidauniyar John Kufuor Foundation ta shirya wani baje kolin amfanin gona don jawo ra'ayoyin matasa da yawa domin su rungumi harkar noma da dogaro da kai. A ranar Laraba, wato 3 ga wannan wata na Agusta, Jamhuriyar Nijar ta gudanar da bikin cika shekaru 62 da samun 'yancin kai daga Faransa. Bikin na bana ya zo ne a daidai lokacin da ake fama da matsalar hauhawar farashin kaya da sauran ƙalubalen tattalin arziki. Kamar yadda al'adar bikin take, a bana an gudanar da dashen itatuwa albarkacin zagayowar ranar 'yancin kan. Yusuf Abdullahi ya tattauna da wasu 'yan ƙasar a game da bikin na bana, ga rahoton shi daga Yamai.
Akasarin ƙasashen yammacin Afirka da ƙasar Faransa ta yi wa mulkin mallaka sun samu 'yancin kan nasu ne a cikin shekarar 1960, kuma jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen wacce ta samu nata 'yancin kai a ranar 3 ga watan Ogis na shekarar 1960. A bana dai shekaru 62 kenan da jamhuriyar Nijar ta samu wannan 'yancin kai, kuma tuni aka fara samun ra'ayoyi mabambanta tsakanin 'yan ƙasar game da cikin waɗannan shekarun.
Talakawa yau suna cikin matsatsi, ba kwanciyar hankali, ba lafiya, ba incin kai, saboda yau ƙasashen da suka yi muna mulkin mallaka, musamman ita wannan Faranshi ta komo, akwai rundunonin su na soja da dama sun ce sun zo ne domin kare mu, domin tsaro, amma sai muka ga cewa da harkar tsaron nan ta taɓarɓare, ta ƙara lalacewa.
Gwamnati ta zage dantse ta kama da ba matasa aikin yi. In aka ba matasa aikin yi, in Allah yarda ƙasar Nijar ganin incin za a yi ga hili, za a ganin incin ba sai an tambaya ba.
In aka ɗauko ta fannin siyasa, da can ɗiya mata ba san su yi siyasa ba, amma yanzu kwanci tashi cikin sarauta Ubangiji ɗiya mata suna sa kansu cikin siyasa, har suka kai yanzu mafi yawanci wani wuraren za ka ganin ma ana samun ɗiya mata merori.
Ya dai kasance al'ada a duk shekara albarkacin wannan rana ta samun 'yancin kai, hukumomin jamhuriyar Nijar na amfani da zagowar ranar wajen dasa itace domin yaƙi da gurgusowar hamada, inda a bana aka zaɓi yankin Tilaberi da ke yammacin ƙasar domin gudanar da bikin dashen itacen. An kuma gudanar da bikin ne a ƙarshen jagorancin shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum.
Ice amfani shi da yawa ne, akwai maganin gargajiya, akwai abinci, akwai kariya da hamada, akwai kuma kariya da wani sauyin yanayi. Yau kuna gani ambaliyar ruwa da sauransu duka da muke nan muna fuskanta, duk ba wani abu ne, rashin itace ne.
In ka zo ka shifka ice, ka san kana jin ciwon wannan icen da ka shifka, don saboda shi shifka ice ke ba shifka shi ba ne ke da wuya, tattalin shi shine ke da wuya.
To sai dai wasu masu fashin bakin al'amuran yau da kullum a jamhuriyar ta Nijar na sukar yadda ake shirya bukukuwan wannan rana ta samun 'yancin kai a 'yan shekarun nan.
Akwai fasaha da yawa da ya kamata a kawo a ce na ci gaban ƙasa. Ya kamata in za a yau a ce baicin shuka itace, shuka itace wannan dole ne a kowane lokaci, don saboda itace su ne rayuwar ɗan adam, itace shi ne rayuwar ƙasa. Amma akwai fasa'o'i da yawa wanda ya zamanto an za a ce ita gwamnatin ta gamu da masana da 'yan ƙasa gaba ɗaya, an kawo wani samfari na cewar ku lalle shekara 62 an watsa abin cikin ƙasa, wanda yake cewa kama su wanda ake cewa actor development, wanda suke kusancin taimakawa ƙasa ta tashi. Ya kamata in za a ce mun wasa ƙananan wasanni, mu kawo fasa'a lungu da saƙo, abin da zai kawo ƙasa ci gaba.
A shekaru 62 da jamhuriyar Nijar ta samu 'yancin kan nata, har yanzu ƙasar na fuskantar ƙalubale wajen haɓaka tattalin arzikinta, musamman ma idan aka yi la'akari da durƙushewar kamfanonin ƙasar da dama daga samun 'yancin kan kawo yanzu.
A maido ƙungiyoyin kamfanonin nan masu kula da harkar gujiya, da harkar hatsi, da harkar kira, da harkar katako da dai sauransu, ya zama to dai komi da komi a ce kai ko tumati ne a ce namu ne, ya zama to na ake kula da shi da dai sauransu.
Albarkacin zagayowar ranar ta samun 'yancin kan jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ya karrama wasu gwamnonin tarayyar Najeriya da suka hada da gwamnan Zamfara Mohamed Bello Matawalle da na Jigawa Mohamed Badaru Abubakar da kuma shahararren ɗan kasuwan na tarayyar Najeriya Alhaji Aliko Dangote, sakamakon rawar da suka taka wajen ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin jamhuriyar Nijar da tarayyar Najeriya da kuma taimakawa ga bunƙasar tattalin arzikin jamhuriyar Nijar. Ko bayan 'yan ƙasar tarayyar Najeriya, shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya kuma karrama wasu 'yan ƙasar Nijar da suka taka rawa a zo a gani a fannoni daban-daban. A 'yan shekarun nan dai jamhuriyar Nijar na gudanar da bukukuwan ranar samun 'yancin kan ne a cikin wani yanayi na matsalar tsaro. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
A ci gaba da ƙoƙarin mayar da 'yan gudun hijira garuruwansu, gwamnatin jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya ta sake rufe wasu sansanonin 'yan gudun hijira huɗu, waɗanda suka samar da matsugunai ga iyalai 11,000. Gwamna Babagana Zulum na jihar ya ce ana mayar da 'yan gudun hijirar garuruwansu ne bayan dawowar zaman lafiya. Ya kuma ɗora alhakin rikicin na Boko Haram akan ƙaruwar talauci da kuma ƙarancin ababen more rayuwa da sauyin yanayi. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton.
Rufe sansanin 'yan gudun hijira guda huɗu da aka yi a baya-bayan nan shi ne na biyu da jami'ai suka yi a jihar Borno a wannan shekara. A watan Janairu, gwamnatin jihar ta rufe sansanonin 'yan gudun hijira guda shida, wanda kawo yanzu yawan sansanonin da aka rufe sun kai guda 10. Gwamnan jihar, Babagana Umara Zulum, ya ce dole ce ta sa a rufe sansanonin 'yan gudun hijira saboda matsaloli da ake samu.
There is growing prostitution in the IDP camps.
Ya ce karuwanci na ƙaruwa a sansanin 'yan gudun hijira, shaye-shaye na ƙaruwa a sansanin. Rayuwa a sansanin 'yan gudun hijira tana da matuƙar wahala, don haka gwamnati ta yanke shawarar rufe dukkan sansanonin 'yan gudun hijira da ke cikin Maiduguri. Da yawa daga cikin yawan 'yan gudun hijira sun yarda da abin da gwamnan ya faɗa, suna ganin komawa garuruwansu zai ba su damar yin rayuwa mai inganci.
Allah ya taimaka mana mun samu an tayar da mu, za mu koma gare mu mu yi aikin noma da na rani da na damana. Mu ba ma mu fargaban tsoro, yanzu tsoro ya fita a ranmu, komi na Allah ne. Akwai garurrukan da an mayar da su da dama sun zauna. Akwai wanda ya yi shekara 2, shekara 1, ba abin da ya faru da su. Mu muna fatan hakan Allah ya sa kawai Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasa.
Yau ya kai shekara muna hada kaya tukun Allah ya kawo yau lokacin tafiya mu, muna murna. Za mu koma ƙasar mu, mu je mu yi noman mu. Mu yi kasuwanci mu, dama mu yan kasuwa ne, mu yan business ne, za mu je mu yi kasuwancin mu. Ba wani tsoron, mun bar Allah ga wanda suna na ma yau sun kai shekara 2 ba abin da ya same su.
Yayin da gwamnati ke mayar da 'yan gudun hijira garuruwansu, ita ma ƙungiyar VSF, wato ƙungiyar da ke agazawa wanda rikici ya rutsa da su, tana taimaka musu da abin da za su fara rayuwa da shi idan suka koma garinsu.
So sun tambaye mu akan cewa muka ba su abinci, mu kuma ba su wa'yansu kaya kamar na cikin gida, kamar na kicin, kamar wanda sutura wanda za su sa. Mu kuma ba su ɗan kuɗin jari. To abin da muka yi kenan, mun zo mun ƙirga duka iyalan da suke nan. Kowane iyali mun shirya mishi daidai yadda ya kamata abin da za su tafi.
Komawa garuruwansu dai babban buri ne da 'yan gudun hijirar suka daɗe suna fatan ya tabbata, saboda yadda suke rayuwa cikin ƙunci a sansanoni na 'yan gudun hijira. Fatan da suke yi shi ne zaman lafiya ya tabbata, ta yadda ba za su sake komawa ga rayuwar ƙunci irin wacce suka yi bankwana da ita a yanzu ba. Husaina Muhammad, Taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen babban zaɓe a Najeriya a baɗi, sashen Hausa na Muryar Amurka ya shirya wata muhawara ta 'yan takarar gwamna daga jihohi daban-daban ƙarƙashin jam'iyyu daban-daban, wacce ta gudana a Abuja, babban birnin ƙasar. Batun matsalar tsaro da tattalin arziki suna daga cikin abubuwan da suka fi ɗaukan hankali a wurin muhawarar, Wacce shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka Aliyu Mustapha Sakkwato ya jagoranta. Murtala Faruk Sanyinna ya haɗa mana wannan rahoton.
An tafka muhawarar gaske, an kuma nuna juna da yatsa a yayin da 'yan takarar gwamna daga jihohi biyar na arewacin Najeriya a ƙarƙashin inuwar jam'iyyu daban-daban suka yi ƙoƙarin danganta juna da ɗimbin matsalolin da suka ce ƙasar tana fuskanta, da zimmar idan suka yi nasara a zaɓe mai zuwa za su shawo kansu.
Da jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC ba za su isa su buɗe baki su yi magana ba. Saboda me? Saboda sun kai mu da gaba da wahala zuwa ga halaka. Crisis da Najeriya take ciki yanzu, wa kawo shi? Ai jam'iyyu guda biyu nan ne.
Kusan duk wani abin ci gaba da zaka tsaya ka duba ka gani, gwamnatin PDP ita ta kawo shi, kuma har yanzu sai dai a dora akan abin da muka yi wallahi, amma ba a yi wani abu sabo ba.
Idan dai za a ba Buhari laifi dan yana dan jam'iyyar APC, to duk ɗan Najeriya ma za ba shi laifi, tunda shi ma na cikin Najeriya. Jam'iyyar APC da manufofinta ba ta yi ma mutanen Najeriya laifi ba.
Sha'anin tsaro ne ya fi jan hankalin muhawarar, wanda dukkan mahalartan suka yi muwafaka kan cewar yana ƙoƙarin durƙusar da tattalin arziki da ma ƙasar baki ɗaya.
Custom, inda custom ya kasa, inda DSS ya kasa, inda immigration ya kasa, inda NIA ya kasa, inda police ya kasa, don mai soja zai nasara? Ba zai yiwu ba. Shugaba da shugabanci muka rasa.
Babban matsalan harkan tsaro a Najeriya shine abin da Bature ke kira synergy. Synergy nan kuma tsakanin su hukumomin da suke aikin tsaro a Najeriya. Yau abin da SSS yake yi, police bai sani ba. Abin da soja yake yi, Air Force bai sani ba. Abin da Navy yake yi, soja bai sani ba. Haka abin da civil defense yake yi, police bai sani ba. Kuma kowa ya shiga cikin aikin kowa, yana ma katsalandan ma kowa a cikin abin da kowa yake yi.
Haka kuma an yi nazari kan 'yan takarar shugaban ƙasa, musamman na manyan jam'iyyu, a zaɓen mai zuwa.
Bayan mun ga irin tambelan da gwamnatin Buhari ta yi da kuma lalacewar shugabanci da aka samu saboda rauni na lafiya da kuma yawan shekaru da aka samu, har mu kawo wani yanzu ɗan shekara 86.
Da Atiku da Tinubu da Kwankwaso, duk wanda ya san yadda zaɓuɓɓukan Najeriya yake, ai bai canza ba. Daga independence election akwai catchment areas wanda za ka ce wannan nau'in nan ne. Akwai action group. Action group nan inda suke zaɓe bai canza ba har gobe.
Najeriya ta fi ƙarfin a mayar da ita abin kalo-kalo. Muna nan da kundinmu na tsarin ƙasar nan, kuma wanda suka gabace mu sun zauna sun ce idan an taba a nan, a lashe a can. Arewa ta yi mulkin shekara 8, mun came da shi kudu. A kudancin arewa, a kudancin Najeriya, shi Tinubun daga ina ya fito? Daga can ya fito. To duk wani ɗan arewa da ya zo ya ce shi yana so ya nemi shugaban ƙasa a wannan tsarin, to yana so mai da mu baya ne na zaman lafiya.
Wani muhimmin al'amari da ya bijiro a wurin muhawarar shine batun cin hanci da rashawa, wanda ake ganin shine kanwa uwar gamin koma bayan da ƙasar ke fuskanta a dukkan bangarori.
Jam'iyyar PDP ita ne ta sama wannan ibtila'i duka. Ta tabbatar ta kafa maganan cin hanci da rashawa ya zama al'ada a Najeriya.
Duk wanda ya sata ya rasa gindin zama, ina yake zuwa? APC yake guduwa. Ko sata ka yi a wani wajen, in ka koma jam'iyyar APC an yafe maka.
A ai ni jin daɗi nake ga suna haka. Eh, saboda ni ne zan karu da abun.
Shugaban sashen Hausa Aliyu Mustapha Sakkwato, wanda ya jagoranci zaman tattaunawar, ya ce wannan somin taɓi ne kawai a yayin da aka tunkari babban zaɓen Najeriya na shekara ta 2023. Murtala Faruk Sanyin na taskar VOA a Abuja, Najeriya.
Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Yo, check it out, man. This is Burkina Faso alongside Nigeria. We Featuring Mr. Soprano. You know what it is? My Records. Give it up. Too many haters thought that I ain't gonna be here. I'm ignoring the fake track in my pen. I be
Ganin yadda ake ci gaba da samun yara da ba sa zuwa makaranta a Najeriya, wani matashi da ke karatun digiri na uku a Abuja ya bullo da wani shiri mai suna Transit School Initiative a Turance domin zakulo yara da ba sa zuwa makaranta a cikin al'ummar shi da nufin ilmantar da su. A ƙarƙashin shirin, Tijjani Muƙaddas yana koya wa yara karatu da rubutu, sannan yana ɗaukan nauyin wasu a makarantun gwamnati. Alasan Bala ya aiko mana da wannan rahoton.
Tijjani Muƙaddas Hadeja na amfani da wannan gini da ba a kammala ba a matsayin ɗakin karatu ga wasu yaran unguwar Fulani da ke Dakwa tsakanin Abuja da jihar Neja. Wannan wani ƙoƙari ne nashi na taimakawa wajen rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta bisa dalilai da dama, musamman talaucin iyayensu.
Na zaɓi wannan ɓangare ne domin rage yaran da ba sa zuwa makarantar boko. Idan ka duba a wannan lokacin, za ka ga in ka fito da safe lokacin makaranta, za ka ga yara suna ta yawo a unguwa. In ka tambaye su me yasa ba sa zuwa makaranta, za su ce ma babana bai sa ni a makaranta ba. Sannan yaran nan za ga suna ta yawo, suna ta tsine-tsinen roba, su tsinci ƙarfe su je su kai baban bola su je su saida. To, ni dai kamar yadda nake gani, wannan abu yana da illa matuƙa a cikin al'umma. Domin yaran nan daga tsince-tsincen nan ba abin da za su kuma ci gaba da yi sai sace-sacen kayan mutane.
Bayan wani lokaci yaran suna karatu a nan, Tijjani na ɗaukar nauyin masu hazaƙa daga cikinsu zuwa mataki na gaba.
Yaran da suka yi ƙoƙari sosai sai a ɗauke su daga nan makarantar, sai in kai su makarantar gwamnatin sa su. Ina amfani ne da wani kaso daga cikin albashi da nake samu na gwamnati, domin ni ma'aikacin gwamnati ne, ina biyan kuɗin makarantar yaran da na sa su a makarantar boko.
Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce akalla yara miliyan 18,500,000 ne ba sa zuwa makaranta a Najeriya, kuma akasarinsu mata ne. Wannan ƙididdiga ta nuna ƙaruwar yaran da ba sa zuwa makaranta daga miliyan 10,500,000 a shekarar 2021. Wannan dalili ne ya sa iyayen wasu daga cikin yaran a unguwar Fulani suke farin ciki sosai da tsarin da Tijjani ya ɓullo da shi na ba 'ya'yansu dama.
To, alhamdulillahi, mun ji daɗi, mun gode bisa ya taimaka mana a bisa sana'an da nake yi, ba zai iya riƙe ni na sa yara na makaranta ba, saboda ɗan abin da muke samu bai wuce ta abincin da muke ci muke sha da su ba.
Wannan ba Allah da za mu samu mutane kamar uku a unguwanmu nan, wallahi ba mu da wani bakin ciki neman ilimin yara. Muna da farin ciki 100%. Amma yanzu shi ne ke fama da yaran nan. Dan yaron ke gurin ya kai yaro 80. Da ya fara 15, amma yanzu ya sun kai 80.
Gwamnatin Najeriya da ma jihohin ƙasar sun sha bayyana cewa karatun firamare zuwa ƙaramar sakandare kyauta ne kuma dole ne ga kowane ɗan ƙasar. To sai dai akwai ƙauyuka da dama da babu makarantu, yayin da wasu kuma sai sun yi doguwar tafiya a ƙafa kafin su isa inda makaranta take. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.
Baya ga matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta, makarantu a arewacin Najeriya suna fama da ƙarancin malamai mata. Wani bincike da UNICEF ta gudanar a shekarar 2018 ya nuna cewa ana buƙatar sama da malamai mata 58,000 don magance matsalar rashin daidaito tsakanin masu koyarwa maza da mata a yankin. Ilyasu Kasimu ya ziyarci wata makaranta a jihar Bauchi, inda ya zanta da wasu malamai mata kan abin da ya sa suka rungumi koyarwa, ga kuma rahoton nashi.
Malama Hauwa na ɗaya daga cikin malamai 20 mata da ke koyarwa a makarantar firamare ta Tilde Central Primary School da ke garin Tilden Fulani a ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi, Arewa maso gabashin Najeriya.
9 plus 3 is how many? 12. We said 12, then we said times 3.
Da ya bani kuzari haka na zaɓi koyarwa ya zame min sana'a shine ni ma ina sha'awar karantarwa, ina sha'awar a ce na tara yara ina karantar da su, ina tallafa musu, ina ba su tawa gudumawa a matsayina na cikin na society, a ce cewa eh ga abin da society ɗina suke amfanuwa da ni, in tara yara in karantar da su saboda su ma nan gaba in sun tashi su yi haka. Shi yasa ni ma na yi ƙoƙari na yi ta karatu, na yi ta karatu daga nan a nan, daga nan a nan, har Allah ya kawo ni wannan matsayi na.
Ni dai abin da ya bani sha'awa ya sa na shigo karantarwa, ko in ce na mayi karatu, saboda a koyaushe rayuwar 'ya mace a cikin wahala take, sannan kuma a cikin ƙasƙanci take. To ya zama na in mace ta yi karatu kamar ta ilmantar da al'umma ne gabaki ɗaya, sannan kuma za ta taimaki na farko amma fara daga gidanta. In ta yi karatu za ta taimaki gidanta, za ta zo kuma ta taimaki al'umma, wanda in aka bar mace ta yi karatu zai zamo in karɓan aihuwa ne, ita mace za ta karɓi aihuwa, wanda akwai sirrin da dole sai mace 'yar uwarka mace ne ya kamata a ce ta gani.
Wani bincike da gidauniyar ilimin yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ta gudanar a shekarar 2018 ƙarƙashin shirinta na ilimin yara mata na Girl Education Project 3 wanda ke tasiri har ila yau ya nuna cewa arewacin Najeriya na buƙatar malamai mata sama da 58,000 domin a cike gurbin da ke tsakanin yawan malamai mata da malamai maza a makarantun karkara.
Muna buƙatar mu ga mata dai sun yi yawa a fannin koyarwa saboda yana taimakawa iyaye mata musamman. Sun yi yawa a wuri yana taimaka musu in kina da matsala da yarki zaki zo ki samu malama mace yar uwarki. To wannan yana nasaba da wannan program da UNICEF ta introduce.
Ko da shike ana samun ƙarin mata malamai a makarantun na firamare, har yanzu ana buƙatar ƙari ganin irin muhimmancin da malaman matan ke da shi ga ƙara samun yara mata masu shiga makaranta a arewacin Najeriya.
Ya alhamdulillah, saboda ana samun sakamako mai kyau. Kullum muna samun ɗalibai suna ƙaruwa, mukan samu transfer daga wasu makarantun, mukan samu sababbin ɗalibai suna zuwa ana ɗaukan su saboda wannan sakamako da aka samu na ci gaba da muka samu.
Daga Bauchi, Najeriya, Ilyasu Kasimu, taskar VOA.
A makonnin baya ne gwamnatin jihar Kano a arewacin Najeriya ta rufe wasu kwalejojin kiwon lafiya masu zaman kansu guda 26 bisa yin aiki ba bisa ƙa'ida ba a jihar. Gwamnati ta ce yawaitar makarantun ba bisa ƙa'ida ba na da illa ga harkar lafiyar al'umma da ci gaban ilimi. Amma tun bayan rufe makarantun, wasu masu sharhi ke bayyana damuwarsu game da illar da wannan mataki zai iya yi ga ɓangaren kiwon lafiya. Baraka Bashir ta aiko mana da wannan rahoton.
Bayanai sun nuna cewa da zarar masu irin waɗannan makarantu sun buƙaci izinin buɗe makaranta daga wurin ma'aikatar lafiya, ba sa cika dukkanin sharuɗan da suka dace kafin su fara aiki.
Gaskiya dai wannan ƙorafe-ƙorafe akwai shi dalili, saboda mu kanmu wannan ƙungiya da muka tashi mun fitar da criteria. Criteria da muka fitar kuma shine babu wata ƙungiya, babu wata makaranta wadda za ta shigo cikin wannan ƙungiya dole sai ta cika wasu ƙa'idoji. Wanda wannan ƙa'idojin shine ya zamanto cewa ba ta running ɗin a program ɗinta a cikin primary schools, ya zamanto guri ne ta kama standard wanda ta yi putting abubuwa in place, ta samar da equipment ɗin da ya kamata, ya zamanto cewa an ba da ilimin lafiya ingantacce. Don haka akwai makarantu waɗanda ba su da wannan ƙa'idojin. Rashin wannan ƙa'idojin ya sa ake ta bubbuɗewa a gurare daban-daban, wanda more especially ma waɗanda suke buɗewa a cikin primary school su ne waɗanda suka haifar da wannan.
Yanzu da aka rufe makarantun, lamarin ya jefa ɗalibai cikin rashin tabbas.
A dalilin haka yanzu muna zaune a gida babu abin da muke, ga shekarun da muka ɓata a baya da kuɗaɗenmu da muka kashe da lokacinmu da komai a banza. To shin yanzu menene makomanmu?
Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, wadda ke da alhakin lura da waɗannan makarantu, ta ce wajibi ne ɗaukan wannan mataki saboda yadda makarantun ke yaye ɗalibai da ba su gama samun ƙwarewar zama ma'aikatan lafiya ba.
Mun yi bincika mun ga cewa ba su samu sahalewa ba na hukuma domin buɗe wannan makarantu.
Kuma ana samun cewa ɗaliban da ake fitarwa daga wannan makarantu ba su da cikakken masaniya da ilimin da ya kamata su gudanar da wannan aiki na kiwon lafiya. Ɗalibai wanda aka fara koyarwa a wannan makarantu, to za mu duba a matsayin gwamnati da kuma kwamiti da aka kafa, a nan ne za a samo bakin zaren a ga ya za a yi da wannan ɗalibai.
Gwamnatin jihar Kano dai ta ce ɗaliban da aka yaye waɗanda ba su gama samun ƙwarewar da ta dace ba suna kawo babban matsala a harkar kiwon lafiyar jama'a a jihar. A don haka wajibi ne ɗaukan wannan mataki don kare lafiyar jama'a. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.
A birnin Kumasi na Ghana, gidauniyar John Kufuor Foundation ta shirya wani baje kolin amfanin gona da ake nomawa da sarrafawa a ƙasar, a wani mataki na jawo ra'ayin matasa da yawa su rungumi harkar noma domin dogaro da kai. Hamza Adams ya aiko mana da wannan rahoton daga Kumasi.
Rahoton baya-bayan nan da Babban Bankin Duniya ta World Bank ta fitar na cewa akasarin matasan Ghana da yawansu ya zarta kashi 36 bisa ɗarin ɗaukacin al'umman ƙasar ke fama da matsalar rashin sana'a mai inganci, abin da Bankin Duniyan ke buƙatar da gwamnatin Ghana ta sauya salon tunkarar matsalar rashin sana'a ga matasa a ƙasar.
Matsala na shine aiki. Aikin shine me? In gwamnati ya kawo wani aiki, aikin nan bai sustainable ba. In an doki mata abin ga masu aiki, shi kaga kaman zuwa wani shekaru sha ce aikin kuma me an bar aikin. Haka muke ciki, shi sa ya kawo matsala sosai. Shi sa zama nan ga ba aikin ma ne.
Duk da dai ƙoƙarin da gwamnati ke yi domin shawo kan wannan matsala, wata ƙungiyar zaman kanta John A. Kufuor Foundation ta bullo da wata shirin ƙara wa matasa ƙwazo domin su shiga harkar noma tare da sarrafa kayan noma da ma kiwo, abin da zai sanya su dogaro da kai maimakon su dukufa kan gwamnati.
And we also know
Mun san irin ƙalubalen da matasa ke fuskanta domin samun sana'ar yi a nan ƙasar, amma kuwa muna da imanin cewa harkar noma na da damarmakin da zai baiwa matasa domin su samu sana'ar yi tare da dogaro da kai. A don haka ƙungiyar ta tattara matasa domin su ji tare da gani da idanunsu irin damarmakin da harkar za ta gabatar musu.
into the sector.
Ƙungiyar ta tattara matasa fiye da 15,000 a sassan faɗin ƙasar a wani taron wuni 3 a birnin Kumasi. Taron ya kuma baiwa matasan da suke cikin harkar noma tare da sarrafa kayan noman damar baje kolin kayayyakinsu. Wannan gero kenan aka sarrafa ta zamo hoda, kuma ana kunun gero ne da hodar.
Ga kayan da ke gabana duka kayan da ni da kaina nike yi. Ina da tea da nike yi da kwan suswa, ana kiran shi turkey berry cikin Turanci da kakaduro. Ga kan da yake. It's in a form, ina nan as tea bag, ni da kaina ke yi. Ina da dabino da nike yin shi na form of zuma, zuman dabino da ni da kaina ke yin shi. Ina da na cin biredi da shi ma, that is jam da ake yin da dabino, ni da kaina ke yi. Mu matasa, lokaci ya kai ya kamata mu tashi, ba shi lalle mun gira an doke mu aiki ba. Idan Allah ya da muka kare school, in one way or the other, mu try mu doki opportunities komin da ke around mu, mu doki mu yi wani abu da shi. Ba shi lalle mun gira government ya doke mu aiki ba.
Sai dai tuni wasu kayayyakin da anka sarrafan suka samu damar shiga kasuwannin duniya kamar Amurka da Kanada da ma wasu ƙasashen nahiyar Afirka. Hamza Adam, taskar VOA, Kumasi, Ghana.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, za ku iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com. Muna miƙa godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Ni Zahra Aminu Fage daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.